أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na Juma'a. A yau muna 14 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo Allah daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 14 ga watan uku miladiya ta 2025. Wannan shine majalisinmu na 14 a munasaba ta tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Alkur'ani, watan Ramadan. Muna masu ƙara roƙon Allah maɗaukakin sarki, Ubangiji Allah ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu, ya shigar da mu cikin bayinsa da yake amintarwa, yake ‘yantar da su a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sa Alkur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma aiki da daidai. Idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun tsaya a kan aya mai lamba ta 91 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya mai lamba ta 92. Bismillah alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku kai zuwa ga samun dukkan alkhairi ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, kuma abin da duk kuka ciyar kowanne iri ne, fa inna Allah bihi alim, to lallai Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Wannan aya mai albarka, aya ta 92 a cikin suratu Ali Imran. Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya mai girma yana mana kiranye da kuma nuni zuwa ga wani abu da ya shafi aiki daga cikin ayyukan alkhairi. Wanda idan ba a manta ba a jiya aya ta ƙarshe da muka karanta wadda take daga ita sai wannan aya ta 91, Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi. Ko Allah ya ce lallai haƙiƙa wanda suka kafirce wa Allah sannan suka mutu suna masu kafirci ba su yi imani da Allah ba, Allah ya ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, ba za a karɓa daga kowanne daga cikin su ba na aikin da ya gabatar a duniya, ko da kuwa ya zo da ciyarwa, ko da kuwa ya ciyar da cikin ƙasa na dinare ko azurfa, wala wiftada bihi, ko da ya fanshi kansa da wannan abin. Allah ya ce ula'ika menene wala wiftada bihi ula'ika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Allah ya ce suna da azaba mai radadi, sannan ba su da wasu masu taimakon su da tseratar da su a gaban Allah. To kaga a waccan ayar, munasabar ayar da wannan ayar shine ita ayar nan da ta gabata Allah ya tabbatar mana a cikin ta cewa duk aikin da kafiri zai yi a duniya na alkhairi, in ya je lahira ba shi da rabo, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba. Domin mai kafara wa mata wa huwa kafir, ya kafirce ma Allah kuma ya mutu yana kafirci. Wannan kafiran sun hada da kafirai nau'i biyu, ko dai kafiran da muka yi bayanin su a jiya cewa wanda ya kafirta bayan ya musulunta, Ko wanda bayan yayi imani kuma sai ya zo me thumma kafaru thumma zdadu kufran, ko kuma ya zamto kafiri ne asliyan tunda yake bai taba shiga addinin musulunci ba. To duk wannan suna cikin allazina kafaru wa matu wa hum kuffarun. Domin wanda ya zama kafiri na asali dama tun farko bai yadda da Allah ba, bai yi imani da manzo ba, dan haka kafiri sunansa. Sannan wanda shi kuma ya kafirce ba'da imanihi, bayan yayi imani, shi ma dai ya koma yanzu iri ɗaya da wancan, ya koma iri ɗaya da wancan. Saboda haka kamar Allah yana so ya muminai albishir ne, idan ya zamto sakamakon kafiri ba za a karɓa daga gare shi ba duk abin da ya aikata, lan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba, kamar yadda Allah ya gaya mana a wata aya ce falan yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin, can baya da muka karanta. Allah ba zai taɓa karɓa daga dukkan kafirai ba wanda suka yi kafirci a duniya. To sai Allah ya zo sai yana mana muminai bushara, sai ce ku kuma muminai wanda kuka yi imani da Allah da manzansa, to ga wani abu. Sai Allah ya ce lan tanalul birra, ai bi ma'ana lan tanalul birra ayyuhal mu'minun. Kama nan gurin an yi hazaf, an shafe wani abu wanda ya kamata a kawo shi. Ai lan tanalul birra ayyuhal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli. Ya ku mu'minan da kuka yi imani da Allah da manzansa, ku sani ba za ku taɓa riskar alkhairi ba, ba za ku taɓa kaiwa zuwa alkhairi ba, hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, mimma tuhibbun, daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah ce duk wani abu da kuka ciyar kowane iri ne, to Allah yana sane da shi. Malaman tafsiri sun yi bayani akan wannan aya, dogon bayani, wanda abin da yasa nace alarma ya takaita da ayar, ta yiwu bayanin ayar kaɗai zai iya cinye mana darasin da zamu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan tanalul birra. Abu na farko shine Allah ya kawo lan al'abadiyya. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo lan a Qur'ani, to yana so ya kore wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, sai fa in Allah ya kawo mashi harfu istithna, sai Allah ya yi togaciya. Amma in dai Allah bai yi togaciya ba ya ce lan, to yana nufin wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa lokacin da Banu Isra'ila suke so su kunsawa Annabi Musa da mutanensa baƙin ciki, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan garin Makka da Madina suna so su kunsawa Annabi baƙin ciki, suna so su mai izgilanci, sai suka yi amfani da lan dan su cusawa manzon Allah damuwa. Wai sai suka ce lan yadkhulal jannata. Allah ya ce wa qalu, sun ce lan yadkhulal jannata, ba wanda zai taba shiga aljanna, ma'ana sun kore har abada ba mai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya mutu ba yahude ko ba nasari. Shi yasa Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan duk shaci faɗin su ne, shirman banzan su ne. Da aka kace da su hatu burhanakum in kuntum sadiq, inda gaske kuke akan wannan da'awa ku zo da hujjar da dalilin. To kaga nan gurin Allah subhanahu wataala sai suka yi amfani da lan saboda sun san Allah yana wannan. A wata ayan ma sai suka ce wai lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta ba za ta taba shafar mu ba sai wasu ƴan kwanaki ididdigaggu, in ma Allah zai kona mu. Ma'ana su sun yarda su shiga wutar amma ƴan kwanaki. Ta haka suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Allah ya ce qul attakhadhtum inda Allahi ahda, ka ce da su kun riƙe alkawari da Allah akan hakan, falan yukhlifa Allahu ahda. To inda kun riƙe alkawari to Allah baya saba alkawarin sa, zai muku hakan. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗar wani abu ne game da Allah wanda ba ku sani ba, kuna wa Allah ƙarya. Sai Allah ya ce bala, ba na farkon ba ne ba na biyun ba ne. Man kasaba sayyi'atan, dama duk wanda ya lazumci aikata sharri mummuna ya zama shine aikin sa, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuskuren sa ya zama shi ya mai lullubi, ya mai lema, ya mamaye shi, zunubansa kullun su suke masa inuwa. Allah ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To wannan su ne ma'abuta wuta, kuma su ne wanda za su dawwama a cikin ta. Wanda malamai sun yi amfani da wannan aya a cikin waɗansu abubuwa waɗanda suke uslubi na aljadal, musu da jayayya tsakanin mutum da mutum. To Allah ya kawo irinsa da kuma hanyar da zaka ƙure duk wanda kake musu da shi akan Allah ko akan tafarkin Allah, cewa duk zancensa ba zai zama ɗayan abu uku ba, ko kaza ko kaza ko kaza. Shi yasa Allah ya da ya tashi kawo a suratu Maryam sai yake cewa afara'aita allazi kafara bi ayatina, shin baka ga wannan da ya kafirta ayoyinmu ba? Wa qala, sai yake cewa la'utayanna malan wa walada, Ai ko lahira aka je, Allah zai dawo min da dukiyata da 'ya'yana, zan tashi mai kuɗi a lahira, mai 'ya'ya. To sai Allah ya kawo abubuwa guda uku dan ya ƙure shi. Sai ce attala al-ghaiba, ya leka allan gaibu ya gano na Ubangiji? Kun ga a'a. Amittakhadha inda Allah ahda, ko kuma sun yi alkawari da Allah shi da shi akan haka? Kaga biyu ko? To tunda ba ɗayan biyu ba, to kalla, ƙarya yake. Kun ga nan bala ba haka ba ne, shi ma kalla ba haka ba ne. Sai Allah ya ce da shi me? Sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adabi madda. Za mu rubuce abin da ya faɗa, kuma za mu ninninka masa azaba ninkin ba ninkin sakamakon iftira ala Allah al-kadhib, kirkiran ƙarya da yawa Allah. Shi yasa muka yi ta karantawa a baya cewa babu zalunci tsantsa da Allah ya bayyana a Qur'ani sama da al-iftira'ul kadhib ala Allah. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Wa yafi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah? Ala ayyati hal, muna magana akan lafazin lan da ya zo a ayar nan. Duk inda Allah ya ce lan, to yana nufin abin da ba zai yiwu ba abadiyan, har abada, sai dai in Allah ya istisna'i a gaba, ko ya ce illa ko ya ce hatta. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa Annabi Musa, yake ce da shi me lokacin da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, sai Allah ya ce da shi lan tarani, ba za ka ganni ba. To kaga tun a nan gurin Annabi Musa ba dan ya shiga ɗimuwa ba, saboda ya ji murya Allah ya firgice, daɗi ya masa yawa, da tun a nan zai gane ba zai taɓa ganin Allah ba. Amma sai Allah ya ɗan bashi wani hanzari, sai ce walakin inzur ilal jabal, amma ka kalli wancan dutsen, dutsen Turi Saina, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Wani abu zai faru akan dutsen, idan dutsen ya tabbata a yadda yake bai sauya ba, to fa sawfa tarani, da sannu zaka ganni. Annabi Musa sai ya ji a ransa, eh to akwai yiwuwar ya ga Allah, ya manta da waccan lan din ta baya. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da ubangijinsa ya tajalli da zatinsa irin sifar da ta dace da shi akan wannan dutsen, me ya faru? Ja'alahu dakkan, sai dutse ya zamta yadda ka san garin fulawa saboda tsabar dagargajewa. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi sumamme. Da haka Annabi Musa da a ce yana hayyacinsa 100% sanda ya ji muryar Allah, da zai gane tunda Allah ya ce lan tarani, to wannan lan din ba za ta taɓa yiwuwa ba ne, kamar yadda bata yiwu ba din. To da Allah ya ce lan tanalul birra, ma'ana ba za ku taɓa riskal alkhairi ba, domin albirru yana nufin alkhairul kathir. Albir yana nufin dukkan wani nau'in alkhairi da ayyukan alkhairi, to suna shiga ƙarƙashin albirru. Duk da asa an samu wata fassara ta Abdullahi dan Abbas, ya fassara albirru a wannan aya da aljannatu. Lan tanalul birra, ai ba za ku taɓa samun aljanna ba. Amma dai albirru a ma'anarsa ta asali da inda ya zo a Qur'ani yana nufin alkhairul kathir, alkhairi mai yawa. Allah ya gaya mana suratul Baqara. Allah ma kana da ayar? Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Mahalli shahid nan za mu tsaya, za mu zo ayar za ta mana amfani a an jima kaɗan, za mu istidlali da wasu abubuwa a cikinta. Amma mahalli shahid laysal birra ay laysal khairu, haka aka fassara. Ba za ku laysal birra baya daga cikin ay alkhairi ko ayyukan alkhairi an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Wai ku fuskar da wato a fuskar ku wato kuna kallon gabashi ko yammaci, wannan duk baya zama alkhairi. Walakin albirra man amana billah, alkhairi shine wanda ya imani da Allah. Da haka dai malamai da yawa da dama sun fassara albirru da ainihin wato alkhairul kathir, alheri mai tarin yawa shine albir.
Kamar yadda na faɗa, Abdullahi dan Abbas a wannan aya yake cewa albirru ai aljannatu. Malamai suka ce dan ka gane albirru ana nufin dukkan wani dangin alkhairi, shi yasa da aka tashi hatta game da iyaye sai aka ce birrul walidaini. An gane ko? Bin iyaye, abin da ake nufi duk wani abu da ka san na alkhairi ne sai kai wa iyayenka shi. Duk abin da ka san alkhairi ne, aikin alkhairi ne da zaka nemi kusancin Allah da shi ta hanyar yi wa iyaye, to yana nufin albirru. Shi yasa ma sai aka ce wa birrul walidaini, da bin iyaye. Hadisi ya tabbata daga Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su'ila Rasulullah sallam anil birri, an tambayi manzo Allah sallam game da albir, me ake nufi da albir? Faqala albirru husnul khuluq. Sai manzo Allah sallam ya ce albirru shine kyawawan ɗabi'u. Kaga dai har yanzu yana cikin ma'anarsa dukkan alkhairi kenan. Wannan hadisi ya zo a sahihain, Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Hakanan Abu Tha'labat al-Khumaishi ya kawo hadisi shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da albirru, sai Annabi yake cewa albirru ma sakanat ilaihi nafsuk watma'anna ilaihi qalbuk. Ko wannan hadisi mashhuri wanda ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika ko wa karihta an yattali ilaihi nas wa in aftaka an-nas wa in aftaka al-maftun. Annabi ya ce albirru alkhairi ko aikin alkhairi ma sakanat ilaihi nafsuka, shine abin da kaji ka gamsu, ranka ya gamsu da shi, ka samu yarda a cikinsa, to alkhairi ne. Watma'anna ilaihi qalbuk, sannan zuciyarka ta ji ta nutsu da shi. An gane ko? Duk abin da ka ji zuciyarka ta nutsu da shi kuma ka ji cewa ranka yana fari, baka fargaba, baka da san da kake aikata shi, to ka bincika abin nan, insha Allah zaka ga yayi daidai da abin da Allah yake so. Wal ithmu, amma zunubi, amma sabo, ma haka fi nafsika, shine abin da zuciyarka take shakku akai. Duk abin da ka ji zuciyarka tana shakku akai, to in ka bi zaka ga saban Allah ne. Wa karita an yattala ilaihi nas, sannan kuma kana jin tsoro kar mutane su ganka sanda kake yi. Kaga wata formula ce Annabi ya baka anan. Ko ba aya ba hadisi kana iya gane aikin alkhairi da aikin sharri. Albirru ma sakanat ilaihi nafsuka wa tuma'anna ilaihi qalbuka, abinda duk zuciyarka ta nutsu da shi sanda kake yi, kuma baka shakkar wani ya ganka ya tuhume ka me yasa kake yi. Kamar sallah, kana jin tsoron wani ya ganka kana sallah, kana jin tsoron wani ya ka riƙe carbi kana ja, kana tsoron kaga duk wannan ai abu ne kake na alkhairi, shi yasa baka shakkar kowa. Amma ba za ka so wani ya ganka kana sata ba, kamar yadda ba za ka zo wani ya ganka kana aikata zina ba. Kaga ya zama al-ithm kenan, ko da babu aya, saboda ma haka fi nafsika wa karita an yattala ilaihi nas, kuma kana jin tsoron mutane su kai zuwa idan su ya kai zuwa gare ka sanda kake aikatawa. To wannan hadisi kun ga duka sun mana bayanin, Annabi ya mana bayanin me ake nufi da albirru a ciki. Wannan dai yana ƙara komawa zuwa ga me? A'malul khairiyya. In an ce albir ana nufin dukkan dangin ayyukan alkhairi suna komawa zuwa gare shi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mun yi bayanin lan, mun yi bayanin albirru. To sai Allah ya ce hatta, wannan hatta din shine harful istithna'i. Can Allah ya kore, ya ce ba za ku taɓa riska alkhairi ba, amma sai Allah ya ce hatta. Hatta da illa dukan suna cikin huruful istithna, ana amfani da su gurin togaciya. Sai ce Allah ya ce har fa sai idan tunfiqu mimma tuhibbuna, kun ciyar daga abin da kuke so. Kun ga Allah ya kawo albirru, aikin alkhairi, sai ya fara da infaki. Jama'a, ne wannan yake nuna mana? Wannan na nuna mana yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kwaɗaitar da bayinsa zuwa ga ciyarwa, muhimmancin ciyarwa. Ba za ku riski alkhairi ba sai kun ciyar mimma tuhibbun, kuma daga abin da kuke so kuke ƙauna. Za mu zo mu ji misalai da dama na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayin Allah na ƙwarai, yadda suka ɗabbaka wannan ayar a aikace gurin sadaukar da abin da zukatan suke so suke ƙauna. Da haka malamai a nan gurin suka ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Allah na nufin mafi alkhairin ciyarwa shine ka ciyar da abin da kake so, abin da kake tsantsar ƙauna ko ka fi so sai ka ba da shi. Za mu zo mu ji bambancin imanin sahabbai da namu a irin wannan waje. Maganar infaki Allah ya kawo ta a gurare da yawa a Qur'ani.
Kwanaki da daɗewa na yi wata rashin lafiya haka mai dogon zango, wajen sati 2 ina kwanci. To sai na ɗauki maudu'i guda biyu a cikin Ƙur'ani, na ce bara na ɗan yi tadabburi a kansu. Na ɗau alƙalami da biro, sai na fara bincike akan ayoyin da suke magana akan alƙiyama. Sai da na rubuta aya ɗaya, biyu, uku, aya 186 tana nan a rubuce a Ƙur'ani. Kowace aya a ciki, duk ayar da Allah ya ce yauma kowa yauma, to gabanta labarin alƙiyama ne. Dan Allah jama'a, wannan kadai bai isa mutum ya gano tabbas sai Allah ya tashi alƙiyamarsa ba. To matsalan masu inkarin shine ba sa karanta Qur'ani, ba masu yadda da shi ba. Wannan fa iya wanda na iya riska ne, banda wanda suka kubuce min, hadda ta bata kawo kai ba, ko na buɗe Qur'ani ido na bai kai gurin ba. Aya 186. Ala abin nan ya tsaya min arai kuma na jinjina shi. Duka kowace aya ta fara da yauma wa yauma, duka alƙiyama ce. Yawma yunfakhu fi suri wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yawaddu alladhina kafaru yawma la yanfa'u malun wala banun yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyara a'malahum fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Mala haka zaka yi tabun su, haka zaka yi tabun su, duk alƙiyama ce. To abu na biyu da na ɗan yi research a kansa bayan wannan, tunda ina zaune ba lafiya ba fita, sai na research akan infaki a cikin Qur'ani. Sai na ga kusan duk ayyukan alkhairi da Allah ke umartar bayi da su a Qur'ani, ba inda Allah ya mai da hankali akan jama'a yake kwadaitar da su irin ciyarwa. Shi ma na tattara ayoyi da dama. Shi sa Allah ma kila ka kawo mana wasu ayoyi a cikin Qur'ani yanzu wanda Allah yake kwadaitar da mutane zuwa ga ciyarwa, don mu alakanta su da wannan hatta tunfiqu din, don mu gane inda Allah yake so ya isar da mu zuwa gare shi wajen muhimmancin ciyarwa. Babu laifi ka fara da faɗin Allah madaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Na'am.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
يسألونك ماذا ينفقون.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Barakallahu fi hasbukallah. Kun ga waɗannan ayoyi ne alaramma ya jero mana cikin Qur'ani gurare daban-daban, mafi yawan guraren a suratul Baqara. Dama babu inda Allah ya ja hankali akan infaqi fiye da suratul Baqara. Amma gashi alaramma ya karanto mana aya ɗai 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 aya guda 12. Wannan kashi bai fi ɗaya daga cikin kaso 10 na guraren da Allah ya ja hankali zuwa ga infaqi ba. Misali na farko, Allah subhanahu wataala alaramma ya karanto mana faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani ku ciyar daga daɗaɗan abubuwan da hannunku ya samar. Ma'ana tayyibat su zama masu daɗi masu kyau. Ma kasabtum ya zamto halaliya kuka samu, haka malamai suka fassara, ya zamto na halal kuma mai daɗi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku ciyar daga abin da muke fitar muku daga ƙasa na daga kayan noma, amfanin gona da kuke nomawa. Allah ya ce wala tayammamul khabitha, kada ku fifita abin da yake bara gurbi mara kyau, minhu tunfiquna, ku ce wai daga cikinsa ne za ku ciyar. Walastum bi akhidhihi, alhalin ku ba za ku karɓe shi ba in an baku. Ma'ana da a ce kai da zaka ciyar din kai ne talakan, kai za a bawa, to in an baka wannan din ba za ka karɓa ba. Illa an tughmidu fi, sai idan gumu ta yi gumu, yunwa za ta karka ko kuma an tilasta ka. Allah ya ce wa alamu anna Allah ghaniyun hamid, ku sani Allah madaukin sarki mawadaci ne shayabo. Shi yasa ayoyin suna mana bayanin akan banda ciyarwar me za a ciyar, kuma wani irin ladubba Allah ya bayar gurin ciyarwar. Ba kawai Allah ya ce tunfiqu tunfiqu kawai ya bar mu haka ba ne, a'a ya faɗi me za a ciyar, kuma ya za a ciyar, kuma yaushe za a ciyar. Kun ga a wannan aya Allah ya nuna mana a ciyar da abin da yake mai daɗi. Duk abin da zaka bayar to ka tabbatar cewa in an baka zaka iya karɓa. Kun ga shine lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da kuke so, duk abin da kake so ka bayar, kenan kai ma an dawo maka da shi zaka iya amfani da shi.
Allah subhanahu wa ta'ala a wata aiki cewa ma anfaqtum min nafaqa, babu abin da za ku ciyar na daga abin ciyarwa, aw nazartum min nadhrin, ko wani bakance da za ku yi na bakance ga Allah, wata rantsuwa, fa inna Allah ya'lamuhu, face Allah yana sane da shi. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kaga waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa biyar da almannu gori wala adhan ko cutarwa bayan sun ciyar. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, lalle suna da ladan su a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, ba sa cikin kunci a duniya da lahira. Kaga anan sifar da Allah ya nuna mana shine Allah ya hana gori, ya hana cutarwa dan kayi wa mutum alheri. Yawa dan ka ba mutum abu, to kar ka zo ka goranta masa, ba mu muka yi mai kaza ba, in ba dan mu ba zai kai kaza. Eh zai kai wallahi, kai tsani ne, ko babu kai Allah zai kai shi, in ka fahimci haka. Ko kuma dan ka ba mutum abu, ka mai alheri, yana ganin kimar ka, sai ka zo ka tilasta shi ka cutar da shi. Allah ya ce kar ai wannan. Allah subhanahu wataala ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu da dare da rana, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, in ta kama a sarari ɗin ma duka. Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ma waɗannan ladan su cikakke na nan ga ubangijinsu, ba tsoro tare da su, babu firgici. A wata aya Allah subhanahu wataala yake cewa wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar saboda Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Wannan aya shekara 2 baya a tafsirin mu mun yi tafsirin ta dalla dalla yadda ya kamata. Karatun yana nan ga wanda yake bukata zai iya bibiyar sa. Allah ya ce a wata aya mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, kaga wanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, to kamar misalin ƙwayar zangarniya ce, ambatat sab'a sanabila, wadda da aka sata a cikin ƙasa aka shuka ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya guda 7. Fi kulli sumbulatin, a kowace zangarniya ɗaya, mi'ata habbatin, akwai ƙwaya guda 100. Kaga an haɗa ƙwaya 700 kenan. Da wannan malamai suka ce wannan yayi daidai da hadisin can da manzo Allah sallam da yake cewa Allah yana ninka kowane kyakkyawan aiki daga 1 zuwa nawa? Zuwa 10, daga 10 zuwa 700. Kaga fi kulli sumbulatin mi'ati habba, kuma guda nawa ne sumbulatin din? Sab'a sumbulat. Kaga kenan in ka buga 7 7 100 100 sau 7 nawa? 700. Kaga ayar ta fassara hadisin, hadisin ya fassara ayar. Ya kai dan kala kato, ka ji da kyau, sai an hada da hadisi yake fassara Qur'ani. Akramaka Allah, dole ne wannan. Ba za ka taɓa fahimtar littafin Allah ba wallahi sai ka hada da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka duba lissafin nan yadda ya fita, ko bai fita bane? Ya fita. Allah ya samu dace, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su. Allah ya ce wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, wanda suke ciyar da dukiyarsu dan neman yardar Allah, wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatar da kawunan su cikin da'ar Allah. Sai Allah ce ka mathali jannatin bi rabwati, malam kamar wata gona ce bi rabwatin, malam mai girma, asabaha wabilun, wadda ruwan sama yadda ke ta jiku ta ji ruwa, fa'atat ukulaha dhi'faini, ta dinga fitar da masara goyon bibbi bibbiyu, dawa bibbi bibbiyu. Fa in lam yusibha wabilun fatal, wadda idan da ruwan bai dake ta ba, kamfewa kamfa za ta yi, bushewa za ta yi. To misalin mai ciyar da dukiya kamar wadda ruwan damuna ya mai duka ne ya fitar da albarkar kayan noma. Kenan yana fitarwa Allah na ƙara masa in ya fahimta ya gane. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, waɗannan da suke mai karanta littafin Allah alqur'ani, wa aqamus salata, suke tsaida sallah. Sai Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahu. Kaga daga sallah sai Allah ya ajiye komai, zakka, azumi, sai ya tafi ciyarwa. Wa aqamus salata wa anfaqu, suke tsaida sallah kuma suke ciyarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, sirran wa alaniyata, a ɓoye ko a sarari. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, wallahi waɗannan sun kulla wani kasuwanci da Allah, wani business mai ƙarfi wanda babu ranar da zai yanki. Liwaffiyahum ujurahum, Allah ya musu wannan dan ya cika musu ladansu, wa yaziduhum min fadli, kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Jama'a duk wannan ayoyin suna mana magana akan infaki, ciyarwa. Duk wanda Allah ya bawa dama ka ciyar. Allah ya kwadaitar akan ciyarwa. Shi yasa waɗancan mutane suka zo a garin Madina, talakawan Madina, fuqara'ul Madina, Suka zo suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaran masu kuɗi. Suka ce ya Rasulullah, ya dhahaba ahlud duthur bil ujur. Ce ya ma'aikin Allah, masu kuɗi sun tafi da lada, duk wani lada sun yi gaba da shi, dan haka muna kishi. Annabi ya ce fama zaka, me wannan? Suka ce yusalluna kama nusalli, suna jam'i yadda muke jam'i, wani ma yana riga ka zuwa. Iza wancan tafsirin na faɗa na ce duk mai hali mai dukiya amma kaga baya bin Allah, wannan dan iska ne a gari. Wallahi malam, to wani ma ya zo sallah da yunwa, balantana kai ka ci kaza, ka ci zabo, ka sha exotic malam, ciki ya ɗauka, ka fito daga AC, kuma wai ka ce wani ya riga ka zuwa masallaci. Ai malam, tsantsar bin Allah shine ga ka lafiya lau, jiki ya ƙoshi, jiki ya bi jini, madara ta bi jiki, sannan kuma a ganka a masallaci a sahun gaba, dan bakin ciki ya mutu. Wannan shine daidai. Amma ga ni'ima kuma ka yi wa Allah ni ka nisanta Allah, ka nisanta da Allah, wannan kuma ai sai mu tausaya maka, sai ya zamto yanzu qul tamatta bi kufrika qalilan kenan, innaka min ashabin nar. Yanzu Allah yana nufin kawai ka dan ji daɗin ka a duniya kenan kafin ka je lahira ka ci gwala gwala. Allah ya samu dace. To kaga da suka zo sai suka ce manzo Allah yusalluna kama nusalli, sallah fa tare muke yi da su, wa yasumuna kama nasumu, muna azumi suna azumi, na farilla da na tadawwi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq. Amma fa ya ma'aikin Allah, suna sadaka, mu kuma ba ma sadaka saboda ba mu da shi. Wa yu'tiquna wala nu'tiq, suna yanta wuyaye, suna yantar da bayi, mu kuma ba mu da kuɗin da za mu yantar. Ka duba kishi na sahabbai, talakawa suka kawo ƙaran masu kuɗi, amma akan me? Akan me? Ba irin abin da kake kai ƙaran mai kuɗin goku yanzu aka yi ba. Kai ƙarar ka ta mai kuɗin goku ta hasada ce da baƙin ciki, su kuma ƙararsu ta ibada ce. Tsakaninka da mai kuɗin unguwarku a shari'a ce, in ya wuce ka zagar, in ya dawo ka zagar, ya je ya nemo, kai kana zaune a nan. Yasa duk talakan da bai shiga taitayinsa ba, asara biyu za ka yi wallahi. Ka zauna a zaman majalisa rana ta dake ka, ka je gun mai shayi ya cika ka da ƙanshin kwai, baka da kuɗin siya, ai ta gulman mai kuɗi da kai, ya je kasuwa ya dawo, ya dawo da miliyoyi, ya fita ya dawo, kai baka samu ko sisi ba, kuma kana rage masa zunubi ta hanyar gulmarsa da munafuncinsa. Malam, kawai ka tashi ka je ka nema, duk wanda kaga ya fi ka kuɗi kana kishi, tafi kasuwa, zuwa yayi ya samu, kai ma Allah zai baka. Wa ardu falala Allah tana da yawa, kuma inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Amma za ka samu mutane sai su ta ɓata wa kansu lokaci. Ka zo kawai wani ya dame ka, ya tsaya maka a rai, kawai kai ta tunanin dan me ya samu kaza. Wannan hasada ce. Duk sanda ka ji wani ya tsaya ma a rai kana jin dan me shi, dan me Allah ya bashi, to kai maza ka dawo ka tuba ga Allah ka daina, wallahi hasada kake. Shi kuma alhasidu, mahasadi da kake gani, la yajid walau rihal jannati, ba zai ji ko da ƙanshin aljanna ba, inji manzo Allah. Kuma babu cutar da in ka batta da mai ita, ita kadai ta ishe shi irin mahasadi. Ba sai ka kula shi ba, bashi da cutar kawai zaka ga yana rama taka, ba sai an je ko ina. Allah ka raba mu da hasada ya Allah. To da haka da suka je sai manzo Allah sai ya ba su wannan zikiri na sallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. To sun je suna yi, malam, sai suka ga masu kuɗin nan su ma sun kama suna yi. Sai suka dawo suka ce manzo Allah, ya Rasulullahi, akwai matsala. Me ya faru? Ya ce wallahi yanzu su ma sun kama wannan zikirin yi suke yi, ga sallah, ga zikiri, ga azumi, ga ciyarwa, ga yan tabayi. Sai manzo Allah ya ce wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kaga duk mai hali mai dukiya wanda Allah ya bashi dama zai gano akwai wata falala da Allah ya bashi wanda yu'tihi man yasha. To shine man yasha da ya ga dama ya bashi. To na me zaka bata wa kanka lokaci? Allah ya baka kuɗi baka san yadda zaka yi da su ba. Amfanin kuɗi ka ci ka gyatse, ka ci ka ciyar da mutane ka su amfana da kai, shikenan amfanin su. Inna ma tulibal malu li amrayni, annabi ya ce ana neman dukiya dan abu biyu, li yatasaddaqa bihi, dan ya sadaka da ita, wa li yastaghniya nafsahu anin nas, ya wadatar da kansa ga barin roƙon mutane. Duk abin da ka gani ya ma a rai kawai ka sa kuɗi ka siya, duk tsadarsa Allah ya baka da Allah, wannan ba rufin asiri ba ne. Kana wata mota kaga wata ta gilma new version, kawai sai ka ji nawa ce, ana gaya ma kawai ka cire ka bai, wannan ni'ima ce. Gidanka babu kaza ya ƙare, kawai ka fitar ka baya ba tare da kai tunani ba. To wannan shine fadlullahi din, falalar Allah ga kai din. Amma mafi girman darajar, mafi girman manufar dukiyar a gurinka, li yatasaddaqa bihi, shine duk wanda ya zo ka bashi, wanda ya zo ka bashi, wanda ya zo ka bashi.
To waɗannan ayoyi in muka tattara su za mu ga suna mana nuni da ishara zuwa ga wannan cewa Allah ta'ala ya kwaɗaitar a ciyar. To me Allah ya ce a ciyar shine mimma tuhibbuna, shine sai mu dawo wannan tafsirin ayar. Ku ciyar daga abin da kuke so, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Malaman tafsiri sun yi bayani suka ce abin da yasa Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, saboda asali Allah ya halicci ɗan adam a fitrarsa mai son dukiya ne. Kamar dai da jiya muka ɗan yi bayani akan wasu fitirori na ɗan adam, cewa ɗan adam yana da wasu abubuwa da Allah ya halicce shi akai. To daga cikin mafiya girman abin da ɗan adam ya tasirantu da shi shine son dukiya. Wannan kowa yana so, duk wanda ka taɓa yana son dukiya. Shi sa malai ce a nan gurin yukhbiru ta'ala anna hubbal mali min al-fitrati allati fatara Allahu ala fatara an-nasa alaiha. San dukiya, jin san dukiya a rai, wannan na daga cikin fitrar da Allah ya halicci mutane a kanta. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala a can ayar da Allah ma ya kawo mana ɗazu wadda nace za mu dawo kanta, sai Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi. Ko ma'ana laysal birra, baya daga cikin alkhairi an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Sai Allah ya ce walakinnal birra, alkhairi shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Menene? Wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, ya littafi, ya imani da littattafai, wan nabiyina, da manzanni. Sai Allah ce wa atal mala ala hubbi, kuma ya ba da dukiya, ya cire ya bayar a bisa yana santa yana ƙaunarta. Kaga Qur'ani ya tabbatar maka kai mai son dukiya ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin suratul fajr, wa tuhibbuna al mala hubban jamma. Kaji ma Allah ya kara, kuna son dukiya tsananin so. Dinnan da ka gani yanzu kowa nan yana so ya zama multimillionaire, dukkanin mu nan kowa na son kuɗi, sai dai manufar ce a wajen son kuɗin ta bambanta. Wani ka tambaye shi me yasa yake son kuɗi, zai gaya ma zai huce takaici ne, kila an mai gori. Wani ka tambaye shi zai ce ma kaza, wani zai ce ma kaza, wani zai faɗa maka alkhairi, wani zai faɗa ma sharri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fitnatayn, babu hasada, duk wata hasada a gurin Allah sabo ce, zunubi ce, Allah zai azaba a kanta, banda hasada a cikin abu biyu. Annabi ya ce rajulun atahu Allahu alquran, babu laifi kai hasada ga mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, bai da aiki kullum cikin karanta qur'ani yake. Wannan abin sha'awa malam. To sai kai burin ina ma ni ma ina da qur'ani irin na wani, ina abin da yake. Na biyu fa, wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi tarin dukiya, fa huwa yunfiquhu, sai gashi yana ciyar da ita. Kaga wa ma anfaqtum hatta tunfiqu, kaga hadisin nan shi ma ya ba da gudunmawa gurin fassara wannan ayar. Fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, sai yake ciyar da dukiyar nan dare da rana, duk sanda aka zo cikin bayarwa yake. Annabi ya ce to wannan dan kayi hassada, ma'ana kayi fatan Allah ya baka dukiya ko Qur'ani dan kayi irin abin da wannan mutum biyu suke yi, to wannan baka yi hassada ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana yake cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so da ya wuce tunani. A suratul adiyat Allah ya gaya mana ya ce innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika lashadid, sai ce wa innahu li hubbil khairi lashadid. Dan adam ya kasance game da san alkhairi mai tsanani ne ga wannan son. Abdullahi dan Abbas ya ce alkhairu huna almal, abin da Allah yake nufi da alkhair a wannan aya almalu, dukiya ke. Da haka ba a buƙatar dogon bayani akan kowa yana son kuɗi so na so wanda ya wuce tunani. To kamar Allah yana so ya gaya mana cewa dole ne duk wanda yake ɗan adam sai ya so dukiya. To sai Allah ya ce ga hanyar da zaka so dukiya ba za ta cutar da kai ba, shine ka ciyar. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya ciyar, to yanzu dukiyar tana kan tafin hannunsa ne, ba ta cikin zuciyarsa. Shi yasa aka ce duk yadda ka kai ga son kuɗi, kar ka bar kuɗi su shiga zuciyarka. Duk abin da kake na hada-hadan neman su su zama suna tafin hannunka. Da zarar sun shiga zuciyarka, to zaka faɗa wancan hadisi na manzo Allah sallam da yake cewa ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa abdul khamis. Annabi ce bawan dukiya ya halaka ya taɓe, bawan dirhami, bawan dinare ya halaka ya taɓe, bawan riga ya taɓe. Me annabi yake nufi a wannan hadisi? Saboda annabi yana so ya gaya ma duk wanda yake bauta, ya zamto kai kake bauta ma kuɗin ba su suke maka bauta ba, to ka halaka. Jama'a yanzu babu su ko akwai? Akwai masu bautar kuɗi.
Sun fi yawa ma, ga wani sai ya ce sun fi yawa. Za ga mutum gaba ɗaya rayuwarsa kullum uzurinsa a rayuwa nema, nema, nema. Wannan yana daga cikin abin da ya ɗauke mana hankali gurin bautar Allah. Wallahi yana daga ciki. Kaga mutum duk inda ya tashi da rayuwarsa bakwai bakwai na safe zuwa bakwai na dare kasuwanci, ya dawo gida ya ta buga waya, ya ta chatting, ya ta tura account number, kuɗin nan ya kayan nan ya kaza, ba qiyamul laili malam, sallah a jam'i babu. Kaga kenan ta isa abdud dinar. Annabi ya ce wallahi wannan ya halaka. Annabi ya mummunar addu'a kai shi. Kuma zaka lura duk wanda yake bautar kuɗi zaka Allah yana jarraba shi, baya cin kuɗin, baya cin kuɗin. Shi yasa Abu Nu'aym a cikin littafin sa na Al-Hilya, Hilyatul Awliya, ya kawo wani asar yake cewa dukiya gaba ɗayanta abu uku ne ake akanta. Yace da kaddara da magada da kuma mai ita. Duk wata dukiya abu uku ne akanta. Na farko kaddara, wadda in ta zo ba yadda za ka yi asara, kana ji kana gani kuɗinka za su narke ba yadda ka iya, ka kaddara ta jarabanta. Ya ce na biyu magada, wanda da an sa ka a kabari shikenan su za su zo su shimfiɗe kafafuwansu a kanta sai yadda suka yi da ita. Na uku ya ce kai mai dukiyar, ya ce to kai iyayenka, kada biyun can su fi ka cin moriyar dukiyarka, kada kaddara ta fi ka ci, kada magada su fi ka ci. Ta yaya? Ta hanyar ka ci ka more kuma ka bayar. Wannan shine abin da Abu Nu'aym yake faɗa a cikin Al-Hilyatul Awliya. Kuma duk wanda ka ɗauki dukiyarsa zaka ɗayan abu ukun nan. Kaga mutum ya kasa cin 10,000, wani sai ya zo ya dambare shi 100,000 malam. Shi bai iya cin 10,000 ba ta ciwa a kuɗinsa, amma wallahi a banza zaka ga wani ya zo ya damfare shi 100,000 miliyan 1. Kuma ka lura duk wanda baya sadaka baya ciyarwa, sannan shi kansa baya iya rufa ma kansa asiri. Wannan aya da Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, baya gode wa Allah da ni'imar da ya maita wannan, zaka samu an fi kowa cutarsa, cikin sauƙi ake cutarsa, saboda kullun yana kaf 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 wayansa dabararsa wayansa dabararsa kaza kaza. Babu amfanin dukiyar da za ta maida ka kamar almajiri Allah ya baka. A'a, ba daidai ba ne, baka gode wa Allah ba. Duk abin da Allah ya baka sa makala, sakala, hau, gina, shiga. Attaqwa hahuna. Duk abin da za su ce su faɗa, kuɗin kai kuɗin su ne, naka ne. Buga biza tafi umara tafi hajji duka, in dai ka sauke wasu abubuwa na ƴan uwanka da talakawa da kaza, ka yi gwargwado, to duk ka rabu da maganganun mutane, je kai abubuwanka, ka ci kuɗinka ka more, na waye naka ne. Kana mutuwa sun zama na wasu. Yasa annabi sai ce tasaddaq wa anta sahihun shahih. Annabi ce kai sadaka kana da isasshiyar lafiya, sahihun, kana jin samartaka da ƙarfinka, baka kawo kanka mutuwa, shahihun, sannan kana cikin wadata. Kullun ka fita kasuwa mafi karanci riba miliyan 1 tana shigowa, miliyan 2, miliyan 3. Kai kasuwa ka babu ranar da za a ce ta tsaya, shine shahih din. Takhshal faqr wa ta'mulul gina. Annabi ce kana tsakanin abubuwa guda biyu, kana jin tsoron talauci kar a ce yau jarinka ya karye, sannan kullun kana hankoran a ƙirga ka a nan lamba kaza a masu kuɗin garinku. Annabi ya ce wala tumhil ko wala tumahil hatta idza balagatil hulqum. Kar kai rowa ka riƙe kuɗi sai ranka ya zo nan, ma'ana mutuwa ta zo dab da dab. Ba na nufin wai an zo zaren ran ba, a sai ka tsufa, girma ya kama ka, an fara yawon asibiti, kafa ta fara ciwo, ciwon zuciya, kaza kaza kaza. Fataqulu li fulanin kaza wa li fulanin kaza, sai ka zo kuma kana gida, kasuwa ta ki zuwa, ta ki zuwa, sai ka zo kana tarbar da kuɗinka a lamba a baki, a kaiwa wani kaza, a kaiwa wani kaza. Annabi ya ce wa karkana li fulan, alhalin kuɗin na wane ne, alhalin na magada ne kake rabar da su. Ai alamun mutuwa ka gani kake rabar da haka, tunda alamun mutuwa na yanzu tsakanin ma baina warasatika wa baina malika almautu, tsakanin magadanka da dukiyarka kawai jira suke abin ne ka saka a rami. Kuma in ka lura zaka ga duk wanda ya tsufa tukub, ko da yana da dukiya, zaka ga tasarrufin dukiya yanzu baya hannunsa, account ɗinsa, ATM ɗinsa na hannun babban ɗansa. Duk wani abu ce fa ne, kuɗin makarantar yara kaza kaza, zaka samu shi yanzu yana gida yana kwance kawai, wani ma a kwantar a tayar, ƴaƴansa suke tasarrufin komai. Da haka in ma lalata dukiyar ne duk za su iya yi. Wannan yake nuna ma tun kana raye akwai sanda dukiyar kama tasarrufinta yana barin hannunka. Haka me ya dace kai abin da ya dace a lokacin da ya dace akan wanda ya dace, kafin lokaci ya ƙure maka. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Dan mu ƙara tabbatar da cewa dukiya Allah ya dasa sonta a cikin zukatan 'yan adam. Akwai hadisi na Abdullahi dan Abbas.
Baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abbas, kai ba Abdullahi dan Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata dukiya mai tarin yawa daga garin Bahrain, Annabi ya zo yana raba wannan dukiya, sai Annabi ya ce wa Abbas ya ɗiba da kansa. Sai Annabi ya bashi girma a matsayinsa na baffansa. Maimakon ya ɗiba ya bashi, sai Annabi ya ce zo, ya ce ya ɗiba. Kamar yadda dai lokacin da Annabi ya aika a karɓo zakka ko da aka dawo sai aka ce Abbas bai bayar ba, Khalid bai bayar ba, ko Ibn Jamil bai bayar ba. Sai Annabi ya ce amma Khalid ya ce amma ya ce ita ya ce zakkar Abbas ya ce tana kaina. Kun ga anan ma ya ƙara nuna kara, duk da Annabi ne a samansa a falala, amma kuma tun da kanin mahaifinsa ne sai Annabi ba shi wannan girma. Ya ce kar ku ƙara zuwa gurin Abbas, duk sanda za a karɓi zakkar Abbas ku zo ni zan bayar, in ji manzon Allah. Kaga wannan girma ya bashi. To kamar haka sai Annabi ya ce wa Abbas ɗibi. To Abbas sai ya sa hannu yawawa yawa wata da yawa ya ɗiba ya ajiye. Ya ƙara sa hannu ya kamfato ya ɗiba ya ajiye. Annabi bai mai magana ba, sai da ya tara ta a gefe da yawa. To sai da aka zo ɗauka sai ya kasa ɗiba. Annabi ya ce kawai wanda ya taya shi ku rabu da shi, ku ƙyale masa abu ba ya ɗiba ba, to kar wanda ya taya shi ɗauka. Da kansa sai da ya zo ya rage ya ɗebi iya wanda zai iya ɗauka ya tafi da ita, sannan ya bar ragowar. Kaga wannan na nuna mana cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma da Allah ya ce tana cikin zukata. Kuma an samu masu kuɗi a zamanin manzo Allah sallam da yawa, attajirai. Wannan ke nuna maka sun yi me badalu juhdahum fi talabil mal, sun tashi da gaske sun nemi kuɗi. Dan haka jama'a mu gane tashi tsaye haikan gurin neman kuɗi ba fa alama bace ta rashin jin tsoron Allah. Malam, tsantsan tsoron Allah ce ka tashi ka nemi kuɗi yadda ya kamata. Yawwa, tsoron Allah ne da gaske ka nemi kuɗi in dai halaliyar ka ne. Kuma yana daga cikin tsoron Allah ka jajirce akan dukiyarka, kar ka bari wani ya cuce ka. Yau zamu ga da wanda ya sako-sako ake cutarsa sai a ce wai alamar imani ce, wanda kuma kuɗinsa ba sa ciyuwa, baka isa ka ci kuɗinka sai a ce bai da tausayi. A ina? Musulunci ne kar ka cuci wani, kar ka bari wani ya cuce ka. Wannan addini ne. Da haka neman kuɗi halal ne, kuma jajircewa gurin neman dukiya duk inda take halal ne. Abinda ba a so ka zama shine kakka zama ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul khamis. Bawan dinare, bawan dirhami, bawan riga. Kai kullun riga riga riga, kullun kaya kawai. Ka sitirce jikin, zuciya kuma tana tsirara, babu imani da Allah. Me aka yi kenan? To wannan shine ba a so. Da haka zamu ga in muka duba hadisin asharatul mubashirin bil janna, zamu ga sahabbai guda huɗu a cikin wannan hadisin duk masu dukiya ne, attajirai ne. Ko ba haka bane? Kamar wa? Usman bin Affan, sai wa? Abdurrahman bin Auf, sai wa? Sa'ad bin Abi Waqas, shi ma mai dukiya ne, yana ciki. Sai wa? Abdullahi bin Zubair. Kun ga wannan mutum hudun gaba ɗayan su a cikin masu kuɗi, suna cikin manyan masu kuɗin Madina, kuma duk suna cikin hadithin asharatul mubashirin bil janna. Wasu malamai suna cewa sayyidina Abubakar. Wasu malamai suka ce idan ana magana jigajigai gaggan masu kuɗin Madina, ba a sa sayyidina Abubakar a ciki. Suka ce shi sayyidina Abubakar mai rufin asiri ne, amma ka san me? Shi idan ya zo duka yake bayarwa. Ka gane? To inda sayyidina Abubakar yayi suna kenan, shi mutum ne mai rufin asiri. Ai ka gane da bambanci tsakanin mai rufin asiri da attajiri. To shi sayyidina Abubakar in ka ce attajiran Madina baya ciki, amma mai rufin asiri ne, mai kuɗi. Amma inda yau kowa fintinkau da zai je ya buga kasuwanci riba ta shigo lokaci ɗaya, to dukkan ta zai ɗauka ya ba wa manzon Allah. Wannan shine babbancin sa dai. Shine allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. Wannan shine bambancin Abubakar da sauran. To kaga duk wani yana nuna mana muhimmancin, wato yana nuna mana da Allah ya ce mimma tuhibbun, yana nufin abin da kuke so. Da haka kowa yana son dukiya. To a halin kana son ta, a halin kuma Allah ya ce ka bayar. Kaga kenan in ka fahimta a cikin infaki akwai al-ibtila. Allah yana so ya jarrabe mu ya gani za mu yi ko ba za mu yi ba. Kana so, kowa yana son kuɗi kuma baya so su ragu. In kana da 10,000 da ka je ka kashe 2,000, saura 8,000, zaka ji farin cikin ka ya ragu. Kana ƙara kashe 1,000, farin cikin ka zai ragu. Da ta dawo 5,000, farin cikin ka ya ragu. Da kaga da an ga mutum ya fara zage-zage da kunkuni, to babu ko sisi, sun ƙare. Kuma kowa wannan kowa zai bada shaida, yawan abin da yake account ɗinka ko aljihunka, yawan farin cikinka da annashuwarka. Yau da ka ji wani alat ɗurum, zazzabi ne a jikinka, sai ka ji ka warke a karamar kallah. Saboda wato hibbunal mala hubban jamma.
Zaka ji kasala kamar ayi kamar ba ayi ba, ka ji azumi na buga ka a rana. Wallahi da wani ciniki ya zo shagon ka na miliyoyi, sai ka ji gaba ɗaya azumin kar ma a sha ruwa. Haka haka Allah ya alakanta mu da dukiya. To kaga ba karamar jarrabawa bace wadda abin da kai wannan son kuma a ce ka ba da shi. Kaga sai ƙarfin imani kenan. Za mu buga misalai da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka ɗabbaka wannan aya a aikace. Za mu fara da hadithin Anas bin Malik radiyallahu an da yake kawo hadisi game da Abu Talha, shine Zaid bin Sahal al-Ansari. Wannan Abu Talha din Zaid bin Harith, Zaid bin Sahal ya kasance baba ne a gurin Anas bin Malik, amma ba mahaifinsa ba ne, ya auri babarsa ne. Domin shine ya auri Ummu Sulaim bayan mahaifin Anas ya rasu, shine Malik bin Nadr. Talha, afwan, shi Malik ibn Nadr mahaifin Anas bin Malik kenan. A lokacin a garin Madina ya gudu ne, yayi gudun hijira shi saboda Manzo Allah sallam an saukar da ayar da ta haramta shan giya, shi kuma baya ba zai iya daina shan giya ba. Da haka yace kai wannan mutumin ya tsananta akan makarar giyan nan, kawai ya gudu ya hijira, ya ce ba zai iya zama a Madina ba tunda an hana shan giya. Kuma can ya tafi ya je inda ya hijirarsa, a can aka je aka kashe shi a banza a gudu. Dama bai musulunta ba, shi Malik ibn Nadr bai musulunta ba. To bayan ya rasu an ji labarin mutuwarsa, sai Talha, Abu Talha sai ya nemi ya auri Ummu Sulaim. A lokacin ita kuma bayan mutuwar, bayan gudun da Malik ibn Nadr yayi, ita kuma sai ta musulunta. An fahimta? Shi yasa dama an samu da yawa a zamanin manzo Allah akwai matan da da yawa ƴaƴansu sun musulunta sun zama sahabbai, amma su sun kasa musulunta saboda jin tsoron mazajensu. An gane? Amma galiban musulunci ya riga ya shiga zuciyarsu, sun san gaskiya ne, amma ba su iya imani ba sai lokacin da mazajen suka mutu ko kuma suka sake su. Wasu kuma Allah ya kaddara ba su imanin ba har mazajen har suka mutu suka ban mazajen. To tana daga cikin matan da Allah ya sa mata son musulunci tun kafin wato mijinta Malik ibn Nadir ya rasu, amma jin tsoron sa yasa bata shiga musulunci ba. To bayan ta ji labarin mutuwar sai ta karɓi musulunci, ta shiga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abu Talha sai ya tura mata da requesting na neman aurenta, cewa yana so ya aure ta. Da haka Ummu Sulaim ta ce ba za ta aure shi ba alhalin yana kafiri. Ta ce in ya yadda zai musulunta, to ita kuma ta yadda musuluncinsa shine sadakinta. Ta yadda musuluncinsa shine sadakin aurenta. Ya ce to yanzu ya za a yi, yana so ya musulunta. Ta ce kawai ka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun kafin ya karasa Annabi ya hango shi, sai Annabi ke gawa sahabbai yake cewa ga Abu Talha nan na ga haske a tare da shi, ma'ana Allah ya gaya mai ga abin da ya zo yi. Tun kan ya zo an gaya mai musulunta zai yi. Yana zuwa ya karɓi musulunci a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka ɗaura mishi aure da Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik. To shine Anas yake kawo wannan ruwa yake cewa Abu Talha ya kasance yana da wata katuwar gona, yana da wata katuwar gona wadda mutum ne dama attajiri, shi ma rajulun zumal, yana da dukiya. Da haka yana da wata gona da ake kira Bairaha, sunan gonar tasa kenan Bairaha. A cikin gonar akwai wata rijiya mai ruwanta mai daɗi, wadda riwaya ta tabbata Annabi sallam cewa yana shiga wannan gonar ya sha wannan ruwan ma. Gona ce katuwa, sannan ruwanta yana da daɗi. Abu Talha da ya ji an saukar da wannan aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ya tafi gurin manzo Allah sallam sai yake cewa ya Rasulullah, na kasance ina da wata gona, gonar Bairaha, kai ma ka santa. Domin malamai sun ce gonar tana kallon, tana opposite da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar suna kallon juna ne. Ga masallacin annabin ka tsallaka ga gonar. Duk wani abu da ka sani na kayan lambu da ɗan itace ba abin da babu a ciki. Duk abin da ka san ɗan itace ne to akwai ɓangaren sa. Kaga gona ce iya girman ka. Da ya zo sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba da wannan gona ga Allah subhanahu wataala domin duk dukiyata ba abin da na fi so irinta. Saboda haka tunda Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, to na bawa Allah ita. An gane ko? To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bakhim bakhim. Haka Annabi yake cewa, yace madalla kai madalla madalla, bakhim bakhim. Annabi yake cewa za kamalur rabihun, za kamalur rabihun. Lalle wannan ita ce dukiya da ta yi riba, wannan dukiya ta yi riba. Annabi ya yaba, ya jinjina wa Abu Talha abin da ya. Kaga wannan yana nufin sun aikata wannan, sun ɗabbaka wannan aya aikace a rayuwarsu. Domin ga abin da ya fi so, ya fi ƙauna kuma ya ɗauka ya ba da shi.
Abu Talha yana da matsayi da falala sosai a musulunci, akwai manaqib nasa sosai da fada'il ɗinsa. Na daga ciki, mutum ne dama da ya kasance jarumi a filin yaƙi, yana da jarumta sosai, domin yana daga cikin mayaƙa zarata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu yana faɗa game da shi yake cewa la sautu Abi Talha fil jaishi khairun min alf rajul. Sautin karajin Abu Talha, yayi ihu yayi karaji a filin yaƙi yayi gunji, yace to wannan gunjin nasa daidai yake da gunjin mutum 1000. In ya ɗaga takobi ya girgula ta yi karaji ya nufi kafirai, to sai ka haɗa sautin mutum 1000 za su zo daidai da nasa. Abu Talha kenan. Saboda haka can gefen bai bari an bashi a baya ba wajen yaƙi, wajen dukiya bai bari an bashi a baya ba, sun ci ko ina. Wannan shine cin kasuwa a karan wakallawo. Abu Dahdah, lokacin da wannan Allah aya ta sauka, Allah ya saukar da wannan aya, ko kuma wasu malamai suka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sanda Allah ya saukar da wannan aya, Abu Dahda sai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, Allah yana neman rance a wajenmu. Ya ce to ina da wata gona mai wadda take da kawunan dabino guda 600. Dabino guda 600 ne a ciki. Ya ce to ga ta nan na bawa Allah. Annabi ya ce Allah ya karɓa. To a lokacin gonar tasa akwai wani ɓangare da ya ɗan samu a jikin lambun ya gina wa mahaifiyarsa gida, tana ciki. To sanda ya faɗi wannan, ya bada wannan gona, ya yi wakafinta, ‘ya'yansa suna can tare da mahaifiyarsa suna cikin gonar iyalansa. Ya ce kai, yana zuwa bai shiga gonar ba saboda ya ce ta zama ta Allah, ba zai ƙara shiga ba. Sai ya ɗaga murya ya ce ku fito, na ba wa Allah rancen wannan gonar, ku fito, yanzu ba taku bace ba. Iyalinsa suna ciki ya fito da su. Kaga hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya aikata ta aikace. A Sayyidina Umar radiyallahu an, akwai wata ƙasa da ya siya a garin Khaibar, gona ce, asabatu ardan fi Khaibar, ko hadithin yana nan mun karanta shi a cikin Umdatul Ahkam. Sunan wannan gona wasu malamai suka ce shine Thamagh, tha'un mimun ghainun, Thamagh sunan gonar kenan, a garin Khaibar take. Sayyidina Umar shi ma da ya ji wannan aya Allah ya saukar da ita da sauran ayoyin da Allah yake kwadaitawa da zuwa ga infaqi, sai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullahi, ina da gona a garin Khaibar. Yace wallahi duk duniya babu abin da yanzu nake jin darajarsa a zuciyata irin wannan gonar. Matsayin abin kadarar, matsayin kadara, ina jin ba abin da nake jin matsayinsa a dukiya a wajena irin wannan gonar. Yace ya Rasulullahi, ka bani shawara me zan yi da ita. Yace saboda gona ce wadda na siye ta da wuyaye da kawuna 100, ma'ana ya ba da bayi ne guda 100 aka bashi ita. Ka duba darajar bawa ɗaya tak a wannan zamanin, amma ya siyi wannan gonan ne da bayi 100. Ya ce me zan yi? Annabi ya ce in shi ita habasta asluha wa tasaddaqta biha. In kaga dama kai waƙafinta ita gonar, kaga shikenan kana yin waƙafinta ta zamto ba wanda zai iya sayar da ita ko ba da kyautar ta har abada. Wa tasaddaqta biha, abin da take fitarwa na amfani kuma sai ka dinga sadaka da shi, ka ba wa ƴan uwanka, ka ba wa mutane, ka ba wa. Da wannan jama'a ya kamata mu gane, in an ce waƙafi ba ana nufin mutum in ya waƙafi baya taɓa cin moriyarsa ba ne, a'a. Kana iya waƙafi gwargwadon yadda ka ayyana waƙafin, gwargwadon yadda zaka ci moriyarsa. Ma'ana babu laifi ka ce na yi waƙafin kamfani na kaza, amma daga cikin sharaɗin da na saka a wannan waƙafin shine duk abin da kamfanin ke fitarwa na amfani da abin da ake product a ci ake sayarwa, to na ko bayan na mutu ‘ya'yana idan an ga sun tagayyara sun shiga wani hali na talauci, to za a iya taimaka musu da abin da yake cikin wannan wakafin. Wannan ja'iz, ya halatta. An fahimta? Kun ga wannan yayi daidai da wata matsala da ake ta dambarwa akan ta ɗaya daga cikin manyan malaman mu a wannan ƙasa da Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta masa, ba sai na ambata suna ba. Da haka babu laifi kayi wakafi na wani waje, ya zo yana rayuwa kuma ana karɓar wani abu, wani ana fitar da wani abu na kuɗi, ko ana wani cinikin wani abu, iyalanka in sun tagayyara a yi musu hidima a cikin wannan. Wannan ya yi halatta, sai dai ya danganta da sigar da mutum ya wakafi a kai. Idan ya ce ko ya mutu magajinsa bai da kwandala ko sisi a cikin wannan abu, to sai dai fa a musu ababin ihsani. Yanzu yadda za a taimaki waɗancan marayun da shi, su ma za a ɗauke su a matsayin marayu ne umumai, a taimake su a ciki. To Sayyidina Umar yayi wannan wakafin ga makusantansa da 'ya'yansa da 'yan uwa, ana taimaka musu da kuma talakawan garin Madina. Hakanan Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abi Musa al-Ash'ari. Lokacin Abu Musa al-Ash'ari yana garin Iraki.
Domin lokacin da aka yi wani yaƙi ne da ake kira Fathu Mada'in Kisra, lokacin da aka buɗe garin Kisra, Fathu Mada'in. To lokacin da aka yi wannan Fathu Mada'in, sai Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa ya aika ma Abi Musa al-Ash'ari yana Iraki, ya ce da shi an yabta alahu jariyatan min sabi'i Jalula. Shine ya je wani gari da ake kira Jalula, yana cikin garin Baghdad, ya je wannan gari ya siyo masa baiwa a garin. An gane? Malamai suka ce gari ne da yake da bayi da mata wanda suke kyawawa. Allah ya halicci mata kyawawa a wannan gari. To kuma an zo an ci garin da yaƙi, kaga yanzu tunda an mamaye ƙasar da yaƙi sun zamto fursunoni. Sai ce to ya je ya siyo masa baiwa a wannan gari na Jalula. Da Abi Musa al-Ash'ari ya siyo baiwar ya aika masa, Sayyidina Umar sai fada'a Umar, fada'a biha Umar. Da ta zo ta kwana ɗaya kwana biyu Umar bai maganta ba. Ranar sai Sayyidina Umar ya ce a je a kira mai wannan baiwar da aka siyo masa daga garin Jalula. Tana zuwa fa'ajabathu, sai kyawunta, sai Sayyidina Umar kawai ya ji ta shiga ransa. An gane? Ta shiga ransa. Faqala, sai ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kawai sai wannan ayat ta faɗo masa. Ya ce Allah madaukin sarki ya ce ba za ku taɓa samun alkhairi ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ya ce je kina yan taki. Ce je kina yan taki. An ce an siyo ta da dinare, da ɗaruruwan dinare, dubunnai masu nauyi. Amma da ya tuna wannan aya ya ji ta kwanta masa a rai, sai ya tuna Allah ya ce sai abin da kake so ka bayar Allah zai karɓa. Sai ya ce je kina yan taki, kawai ya yanta ta. To kuma irin wannan ya tabbata ga shi dan Abdullahi bin Umar, wannan yake nufin barewa ba za ta gudu ba, me ɗanta yayi mai rarrafe. Imamul Abu Dawud ya fitar a cikin Kitabuz Zuhud, wanda Al-Hakim ma ya kawo a cikin littafinsa na Mustadrak, sannan Abu Nu'aym ya kawo a cikin wannan littafi da muka faɗa ɗazu, Hilyatul Awliya, daga hadisin Hamza ibn Abdullah Ibn Umar. Shi Hamza ɗin jikan Sayyidina Umar ne, ɗan gidan Abdullahi dan Umar ne. Yake cewa Abdullahi dan Umar yana ba da labari yake cewa khatarat ala qalbi hadhihi al-aya. Yace wata rana wannan aya ina zaune sai ta faɗo a zuciyata, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace wa kana indi jariyatun ismuha Rumaisa. Yace ina da wata kuyangata sunanta Rumaisa. Yace ina tsananin santa, ina ƙaunarta. Yace fa'ataqaha, kawai sai na kira ta ina yanta ta. Kamar kai ne yanzu kawai kana zaune kawai sai kai tadabburin ayan nan, kawai sai ka tuno wani kamfanin ka a Dubai, an gane ko? Ko ka tuno wani abu, wani kasuwan, wani hannun jarin ka mai ƙarfi, ko ka tuno wata matatan man fetur ɗin, kawai sai ka ce na ba da ita saboda Allah. To haka sahabbai in sun tuna irin ayoyin nan suke yi. Za ka iya? Shine tambaya, za mu iya? Kai ka san ba za mu iya ba. To imanin ba iri ɗaya ba ne kenan. Yana zaune ya tuna wannan aya kawai sai ya kira wani mai sai ya ce na yanta ka. To ba wannan ba, ya ce wallahi falaula anni akrahu an a'uda min shay'in ja'altuhu lillahi lanakahtuha. Ya ce wallahi ba dan ina jin tsoron kan na dawo da abin da na bayar da shi saboda Allah ba da na aure ta. Ku ji ba? Ya yanta ta, yanzu ta zama yantacciya, kuma yana da ikon ya aure ta, amma sai yake jin in ya je ya aure ta to kamar yayi ba wa Allah wani abu ne saboda shi, kuma yanzu ya dawo ya karɓa abu. Da haka yana ji ya haramta wa kansa aurenta tare da yana santa, wanda da ya ga dama ma zai iya cewa ya sanya yancinta a matsayin sadakinta, kawai ya aure ta, kawai ta yadda cewa yancinta shine sadakin da za a bata, kamar yadda ita ma Ummu Sulaim ta yadda cewa Abu Talha ya musulunta, musuluncinsa shine yancinta, shine sadakinta. To ka duba bayan Allah yadda suke yi. Haka na riwaya ta zo daga Abu Nu'aym daga Nafi' Maula Abdullah bin Umar yake cewa annahu la yu'jibu shay'un min malihi illa wa qad akhrajahu lillahi azza wa jalla. Abdullahi dan Umar har ya kare rayuwarsa, duk wani abu wanda ya zo ya ji yana san shi a cikin dukiyarsa, to baya barin a cikin abin a cikin dukiyarsa, kawai zai bawa Allah shi. Da ya ji wani abu ya faɗo a dukiyarsa yana san shi, to sai ya ce na bawa Allah. Haka suka karar da rayuwarsu. To kaga wannan yake nuna mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa riskar alkhairi ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai Allah ya ce ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim, babu wani abu da za ku ciyar Face Allah yana sane da shi. To a nan gurin ne malamai suka ce Ubangiji yayi sassauci. Idan da mun ɗauki iya waccan kalmar na hatta tunfiqu mimma tuhibbun, to kaga wani sai ya fahimci cewa duk abin da ka bayar ko ka ciyar a cikin dukiyarka, idan baka ji kana son abin ba, Allah bai karɓa ba ko? Kaga wani zai fahimci haka. To sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, min shay'in. Anan malamai suka ce ma huna tufidul umum. Ita ma din da Allah ya kawo tana nufin al'umum, duk wani abu da ya zama mallakin ka ne, ko ka ji kana son shi ko baka damu da shi ba, ko kaza ne ko kaza ne. Min shay'in kuma na kira ce fi siyaqil yani annafi, kamar Allah yana nufin annakiratu ne fi siyaqin nafi, ma'ana ana nufin min shay'in, duk abin da ka ɗauka duk kankantarsa cikin dukiya ka bayar, to Allah zai rubanya maka da shi. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce menene? Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Hisabin Allah ba irin namu ba. Dan abin da ka bayar ka raina, wallahi a rana sai Allah ya biya ka da shi ranar lahira. Shi yasa ka raina alkhairi. Da yawa muna yin alkhairi sai mu ji kamar ba komai ba ne. Yanzu kawai ka zo wucewa sai ka ga wani mabaraci ko mabaraciya a hanya, kana da yan naira 20 ɗinka canji, sai ka ɗauko ka bata. Dan Allah kana ji har cikin zuciyarka wai kayi wani abu da Allah zai baka aljanna? Ba ma jin wannan, saboda abin da muka bayar din mun raina shi. To shi kuma a gurin Allah, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Allah na sanar da shi kuma sai ya saka maka akan shi. Dan karkai mamakin naira 20 ɗin nan da ka bayar ita ce za a cika, da za a cire ladanta aikin alkhairin ka, to zunubin ka da ladan ka za su yi kunnan doki. Kila ita kaɗai za a ɗora a ma'aunin ka na alheri sai ya rinjayi zunubi a ce udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Da haka sai ka yawaita alkhairi. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Kamar yadda gashi da suna Luqmanul Hakim ko yake wa ɗansa, Annabi Luqman yake wa ɗansa wasiya. A cikin wasiya yake cewa ya bunayya, ya kai ɗana, ka sani innaha in taqu mithqala habbatin min khardalin. Ka sani shi aikin alkhairi ko wani abu, in taku mithqala habba, in ya kasance kimanin ƙwayar zangarniya, min khardalin, a cikin ƙoƙon dutse, shine fatakun fi sakhratin, ta kasance cikin kokon dutse, aw fi samawati aw fil ardi, ko a sama ko a ƙasa, ya ati bi Allah, ya ce wallahi sai Allah ya zo da ita duk kankantarta. Kamar yadda Allah yake cewa wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Ko da abin nan ya kasance girman ƙwayar zangarniya ce na alkhairi ko na sharri, Allah ya ce sai mun zo da shi ranar alkiyama kuma sai mun yi hisabi akai. Wa kafa bina hasibin. Kaga wani yake nuna mana faɗin Allah wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, wannan na nufin ko da ka bayar da abin da baka ji son sa a ranka ba, Allah zai biya ka da lada. Silifas ɗinka ya tsinke, madadin ka kai shusha yana gyara, sai ka ɗauka ka ba wani almajiri, sai ka sai wani. Kaga silifas, kana jin san silifas ɗinka a ranka? Kana jin silifas ɗinka wata tsiya a ranka? Baka ji, amma ka yi sadaka ko, to kana da ladansa. Tsimman kayanka sun mutu sun lalace, ma'ana kai yanzu kana jin ka fi ƙarfin ka sa sai ka cire ka ba wani, shi kuma a gurinsa sabo ne. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Amma dai ka sani abin da Allah ya fi so shine an tunfika mimma tuhib, ka bayar da abin da kake so. To a nan gurin Allah zai kai ka kololuwan matsayi cikin masu ciyarwa. Shi yasa Allah ya faɗa ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci a bisa san abincin, ma'ana shi kansa in ka bashi abincin zai ci. Malamai sun fassara ala hubbihi da fassara biyu. Wasu suka ce ala hubbihi a bisa suna son abincin su ma, ma'ana mutum ne ga abinci ya zo masa yana jin yunwa, sai ya ga mabukaci sai ya raba biyu ya bashi rabi, ya haƙura da rabi shi ma ya bashi rabi. Kaga a ka'ida abincin da dukan ne zai cinye zai iya cinyewa saboda yana son cin abinci. Wasu malamai suka ce ala hubbihi ai tsabar kyan abincin ne, kyan abincin ya kai kuda za a dawo mai da shi a ce ya ci, shi ma zai ci shi cikin daɗin rai ba tare da ya ji cewa abincin ya lalace ko ya ji cewa zai ci wani abu mara daɗi ba. To sakamakon wannan id'amu ta'am din a ƙarshen a gaba sai Allah ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sakamakon me? Sakamakon wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To dama na gaya mana nace za mu iya gama tafsirin a ayar gaba ɗayanta, kuma duk da haka wannan ayar tafsirin ta ɓangare ɗaya ne muka ɗauka, akwai ɓangaren da aka fassara ta wanda ba wannan ba. Ƙila a karatunmu na gobe in mun zo mu bi ta kan wannan kafin mu shiga ayar gaba, wataƙila kuma mu wuce kawai tunda mun samu fa'idoji dan ya zamto karatun mun ja shi ba mu tsaya a waje ɗaya ba. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.